Bismillahir Rahmanir Rahim. A zatona
Kashi na 19.
Na san wannan ranar ba za ta taɓa zuwa ba. Dan dai mu rabu lafiya da shi kawai sai na gyaɗa masa kai. Ya yi murmushi, "Yauwa, na gode. Mu je in ɗan taka miki ko?" Na yi ‘yar dariya, na ce na yi zaton ni na rako ka. Shi ma dariya ya ce, "A'a, ni na isa. Kawai dai dama ina so mu ɗan tattauna da ke a waje ne." Muka sake kwasa muka sake komawa dai. A nan ne yake ɗan faɗa min tarihin rayuwarsa. Gidansu yana Falladan. Har kwatance min, amma da yake ba sanin unguwar ne sosai ba, ban gane ba. Ya fara min bayani akan irin rayuwar da ya yi da kalar karatun da ya yi. Muka koma wajen su Janan. Muka yi sallama da shi ya juya ya tafi, ni kuma na zauna akan kujerar da nake. Ina zama na ci karo da idanun Janan tana hararata. Na ce, "Malama, lafiyar ki kuwa?" Ta ce, "Ban sani ba. Ni zo ki raka ni waje in je in samu abin da zan ci." Ba musu na tashi na bayanta. Da yake ƙarfe 12:30 ta kusa, lokacin tafiya sallah yayi. Muka yi wa Aisha sallama muka fita. Na ce mata, "Ai na yi zaton kina azumi ne yau." Ta ce a'a. Ganin tana amsa min magana ɗaiɗai ya sa ne mata shiru ni ma. Ta ce, "Wancan likitan da kike biye wa san shi kike yi ne?" Na ɗan yamutsa fuska. "Wace irin magana ce kike yi haka? Wani irin so kuma?" Ta ce, "To sai wani yage masa baki kike kina dariya. Me hakan yake nufi?" Na girgiza kai. "Dan Allah kada mu ja magana nan ta tsayi, ni babu wani son shi da nake yi." Ta ce, "To ai sai ki daina bashi fuska. A haka kina leading ɗin shi ne kawai, ba wani abu ba." Na ɗaga baki hangangan na ce, "To wai ke me matsalar ki ne? Idan na kula shi ko na ki kula shi, me damuwarki?" Har ta ɗaga baki za ta yi magana sai kuma ta fasa. Ta ce, "Oho dai, ke kika sani." Muka yi shiru muka ci gaba da tafiya, can kuma ta ce, "Ya labarin su Sailu?" Muka karkata hirar zuwa can, wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya mun ba. Mun je ta sai abin da za ta ci, muka biya ta masallaci ne sallah, sannan muka koma ward. A can ta ci abincin, muka ci gaba da ayyukan mu har lokacin tashin mu yayi. Janan ta riga ni tafiya saboda lokacin da aka tashi wani yaro nake yi wa dressing. Ya faɗi ne garin wasa da keke. Da haka ta wuce saboda a ce wata za ta biya kasuwa ta sai wasu kayan bukatu kafin ta wuce gida. Sai wajen ƙarfe 5:15 na gama, na yi wa mutanen wajen, sai da safe na tafi. Sai dai cak na ja na tsaya lokacin da na yi arba da abin da ban taɓa tunanin zan gani a daidai wannan lokacin ba. Yaya Bilal ne a tsaye kyam, tsayuwar sojoji, ya zuba hannayensa duka biyan a cikin aljihun wandon kaftan ɗin da ke jikinsa. Ga wanda aka ce masa ya ɗago kansa, karab muka haɗa ido da shi. Abu na farko da ya fara zuwa min raina shine in falla da gudu. Sai da na yi tunani kuma sai na ga me na gudun sa to. Hakan ba mafita ba ce. Shawara ta biyu ita ce in tafi in raba ta gefen shi kawai in wuce, in nuna kamar ban gan shi ba. Sai dai matsalar ita ce, ƙafafuwa na sun kasa motsa balle su yi tafiyar. Da haka na ci gaba da tsayuwa a nan inda nake, ina kallon Yaya Bilal. Ganin ba ni da niyyar yunƙurin yin wani abu, ya sa ya tako cikin wani nutsatsen taku ya tunkaro ni. Sai lokacin da ji kafata ta motsa, na fara ja da baya, amma bai daina tunkarowa ba. Da dai na ga ya kusa cin mini sai na juya na sake fecewa a karo na biyu. Can A&E na tafi, da shige can wani lungu da mutane ba su cika bi ba, na laɓe kamar wata munafuka. Na kwashe fiye da mintuna 20 a wajen. Zuwa lokacin na san idan ma nema ne yaya ya gaji ya ƙara gaba, da haka na fito daga maɓoyata. Sai da na ƙare wajen da na gan shi ɗazu kallo, na tabbatar da cewa baya nan. Sannan na ɗaga ƙafata da sauri kamar wacce aka cilla ta daga cikin mashi, na ɗauki hanyar komawa hostel. Sai dai da yake yau kwata-kwata sa'a ba a sashe na take ba, sai da na fara hango gate ɗin hostel, har ina ƙara ɗaga ƙafa, sai ganin mutum ne a gabana kamar wanda ya duro daga sama. Na yi tsalle na gefe ɗaya a tsorace ina rafka salati. Kafin na ɗaga kaina na sauke idona akan dodon nawa. Shi ɗin ne dai, shi ɗin dai da nake ta gudu. Na sake juyawa da nufin ranta a nakare, ya sake shan gabana. Juyawar da na ƙara yi da sauri da niyyar bin wata hanyar, sai na ji ni shame-shame a jikin bango. Shi kuma ya babbake gabana, ya tsare gaba da baya, ta yadda babu ta yadda zan yi tsere sai dai idan bangaje shi zan yi, ko kuma in ratsa ta jikin bangon da na jingina. Ga duk wata ƴa mace da take jin ta cika ƴa mace mai cikar halitta da kamala, wadda za ta shiga ko ina na faɗin duniyar nan kanta tsaye, da kuma amsa cikakken suna na ƴa mace, to ta cancanci gwarzon namiji kamar Yayi Bilal. Irin mazajen nan ne da ake kira mazajen duniya, wayanda Allah ya yi wa ilhama da kuma rufin asiri ta kowane fanni. Tun bayan rasuwar mahaifinsu, a lokacin yana ajin shi na shida a makarantar firamare, yayin da babbar yayarsu Yaya Sa'a take aji biyar na sakandare. Jamil kuma yana firamare 3. Duk da ƙanƙantar shi, Bilal bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen zagewa tun ƙarfinsa wajen ganin cewa ya tallafa musu. Wannan duniya da muke ciki ta riga ta zama abin da ta zama. Mutane ba su san kowa ba daga kansu sai iyalansu, wasu ma iyalan nasu sai na kurkusa kawai. Mahaifinsu mutum ne mai rufin asiri daidai gwargwado. Bayan rasuwar shi kuma sai rayuwa take nema ta zame musu wata aba mai tsananin wahala. Ummansa ta fara sana'o'i na hannu iri-iri don ta samu ta tallafi ci da shan 'ya'yanta da kuma karatunsu. To shi ma Bilal bai zauna ba.
Ƙananan sana'o'i na hannu babu wanda bai kama ba ya taɓa. Kanikanci, ɗinki, buɗe ƙaramar tireda, da dai duk wata hanya da za ta sada shi da halaliyar shi. Duk da cewa ‘yan uwa na iya bakin ƙoƙarinsu, sai dai kamar yadda na ce, wannan zamanin da muke ciki yanzu ya zama naka sai naka. Ko da suka fara abin daga farko kamar abin arziki, sai kuma suka zo suka watsar. Shi kuwa yau a duniya babu abin da ya fi saurin zubar da mutunci da kima irin yawon bani. Ko iyaye gajiya suke, ballantana wanda alaƙa ce kawai da bata kai ta kawo ba ta haɗa. Da haka suka kama kansu, idan an kawo musu abin amfani ko na tallafi su karɓa su yi godiya. Idan ba su da shi su yi kama kama su rufa kansu asiri. Wannan gida da suke zaune shi kaɗai mahaifinsu ya bar musu a matsayin gado. Su uku da kawunsu da ya kasance ƙanin mahaifin nasu. Sai kuma wata ƙaramar gona da aka siyar da ita lokacin da yayarsa za ta zana jarabawa fita daga babban makarantar sakandare. A cikin wannan lokacin ne mahaifinsu Janan ya fara neman ummansu, lokacin matar shi bata jima da rasuwa ba, kuma abokin mahaifinsu ne kafin ya rasu. Aka ɗaura aure ta tare a Kaduna abinta. Dan ya haɗe Bilal da Jamil ɗin ya saka su a makaranta tare da 'ya'yan shi suka ci gaba. Ita kuma yayarsa ya shige gaba aka ɗaura mata aure da wanda yake neman aurenta a lokacin bayan ta gama sakandare. Ta ci gaba da karatunta a gidanta. Bayan ya gama secondary, ya taho nan ABU Zaria ya yi digiri ɗin shi akan Mass Comm. Allah ya taimake shi da taimakon baban yara, ya gama digiri ɗinsa da ofa ɗinsa ta aikin jarida a hannu. Ya fara aiki a gidan jaridar Daily Trust da kafar dama. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya samu ƙarin matsayi. Nan da nan ya yi ƙaurin suna, ya saye gidansa da suka gada a wajen kawunsu. Ita ma yayarsa IC nata ya bata kuɗinta, ya je aka warware wa Jamil nashi, ya tada gini abin shi. A cikin ɗan lokaci aka yi aurensu da Amira. Sun jima suna soyayya da ita tun yana karatu a ABU. Har gashi a matsayin da yake tsaye a yau, magidanci ɗan kimanin shekara 34, wanda ilimi na musulunci da na zamani ya gogar da shi. Yana fara aikin shi da Daily Trust, ya ci gaba da neman kwalin masters ɗinsa ta online. Bayan wannan bai dakata a nan ba, ya yi kwasa-kwasai da dama da suka ƙara mishi experience akan aikin shi. Da taimakon su ne da taimakon Allah yake kan matsayin da yake yanzu a wajen aikinsa, deputy manager ɗin Daily Trust. Yana da wani irin hali na son ‘yan uwan shi, zumunci da kyautata wa iyalinsa. Shi yasa har kullum Allah yake ta ƙara mishi buɗi da haske a cikin al'amuransa. Allah ya wadata shi da halitta, zubi da ƙira irin na maza. Idan ka kalle shi sau ɗaya, ba za ka so ka kau da kanka ba. Irin halittar jikin shi halitta ce irin one in million ɗin nan. Kafin ka sami mai irin ta sai ka daɗe, sai kuma alamun hutu da kasancewa cikin ni'ima da rayuwa da suke ƙoƙarin ɓoye yawan shekarunsa a duniya. Wanda idan ba faɗa maka aka yi ba, mawuyaci ne ka iya canka shekarun nasa kai tsaye. Ta kowane fanni dai yayi Bilal irin mazan nan ne da idan mace ta sami irin su, za ta ce Allah ya karɓi addu'arta, ya ba ta miji na kerewa sa'a. Idan kyawu ne yana da shi, dukiya da rufin asiri ma dai Allah ya bashi, kyawun hali, kamala da nagarta duk yana da su. Duk dai wani abu da ake buƙata a ɗa namiji, miji na gari, kuma uban ‘ya'ya na ƙwarai, idan aka zo kan yayi Bilal dole a ɗaga aya. Sai dai me yasa ni nake ƙoƙarin guje masa tun ƙarfi na? A yanzu da ya zagaye ni ta ko'ina, duk inda na waiga babu abin da nake gani sai faffaɗan ƙirjinsa, sai kuma fuskarsa da sai na ɗaga kaina sannan zan iya ganin zagayen labban bakinsa. Ni kuwa ban yi wannan gigen ba, kaina a ƙasa yake, ina kallon yatsun ƙafata kamar duk duniya babu wani abu da ya kai su kyau. Tattausan ƙamshin turaren da yake yi a karan kansa seems very inviting. Ji nake kamar wani maganaɗisu ne ke ƙoƙarin janyo ni zuwa jikinsa, dan in ta shakar ƙamshin kamar ba zan daina ba. Kada ma kuma a yi maganar wannan managarcin ƙirjin nasa. Da na fara ɗago kaina zan ga na sauke idanuwana a kan shi, sai in yi saurin sake dunkufar da kan nawa ƙasa sosai. Gashi a bakin hanya muke, mutane suna ta wucewa, wanda duk da cewa kaina a ƙasa yake, amma na tabbatar kallon mu suke yi. Nan da nan nai nare idanuwa na suka kawo ƙwalla. Ina tunanin ya kula da hakan ne, ko kuma wani abu ne na daban, saboda da sauri na ga ya ja baya, kamar wanda wutar lantarki ya ja. Hannunsa ɗaya soke cikin aljihun rigarsa, ɗayan kuma ya shafa bayan wuyansa. Ya ce, "God, don Allah ki yi haƙuri. Amma me na gudu na Na'ila, kamar wani maƙiyinki?" Na yi shiru kaina a ƙasa. Ji na ya ja dogon numfashi ya ajiye, ya ce, "Okay, na ji, na kuma yadda ban kyauta miki ba na ɓoye kaina da na yi. Sai dai ba ni da zaɓi ne Na'ila. Na yi tunanin wannan ce hanya mafi sauƙi da za ta sa in saba da ke. I was wrong ashe." Ya yi shiru yana kallo na. Ni kuma da na kasa iya haɗa ido da shi saboda tsaba kwarjinin da ya min, na yi ƙasa da kaina. Ya sake cewa, "Ki min alfarma ɗaya mana, ki zo mu yi magana a nutse. Kin ga nan a bakin hanya muke, sannan mutane suna ta wucewa, ba za mu yi magana a nutse ba." Gaba ɗaya na ji jijiyoyin jikina kamar an ɗaure su. Sai lokacin na ɗago muka haɗa ido da shi, sanyin jikina ya ƙaru. Babu ma ta yadda za a iya musawa wannan halitta da take gabana. Saboda haka na gyaɗa kaina kawai, saboda a lokacin babu wata kalma da za ta iya fitowa daga bakina. Ya saki ɗan murmushin da ya sa na ji bugun zuciyata ya canza. Na ƙara yin ƙasa da kaina. Ya ce, "Masha Allah, bismillah."
Yana yi min nuni da tsallaken titi inda ya ajiye motar shi. Da san ban kula da ita ba ma sai a lokacin. A hankali na ɗaga ƙafafuna da nake jin su kamar babu laka a cikin su. Na bi bayan shi har zuwa inda motar take. Muka jingina da cikin motar. Kaina a ƙasa ina wasa da yatsuna. Shi kuma yana ta aikin kallo na. Bai yi magana ba sai da na ji kamar in yi fiffike in bar wajen, saboda yadda idanuwansa da suke kaina suka addabe ni. Nan da nan na ji babu wani abin da nake so a lokacin kamar ƙasa ta tsage in shige ciki ta rufe ni. Sai da ya gama ƙare min kallo son ran shi, sannan ya gyara murya. Ya kuma ambaci sunana cikin wata iriyar murya da ta girgiza gabaki ɗaya sassan jikina. Ban iya amsawa ba, sai daga kaina kawai ne briefly na kalle shi, wanda ko rabin sakan ban yi ba na sake sauke kaina ƙasa. Ya ce, "Na'ila, kamar yadda na faɗa miki, ko kuma nake kan faɗa miki. Takowa ne musamman don in baki haƙuri. Na yarda cewa abin da na yi was not wise, kuma ba haka ya kamata a ce na biyo wa abin ba. Na fahimci kina fushi, kina ganin kamar kawai ina yi miki wasa da hankali ne, wanda san ba haka ba ne. Saboda haka ne nake so ki bani izini in bi ta hanyar da ta dace. Ina so ki yarje min in gana da mahaifinki." Na ya gaggawa daga kaina na kalle shi sosai, kamar wadda aka buga guduma a ka, wanda na tabbatar da cewa gurguwar shawara ce, saboda muna haɗa idanu da shi, I was a goner. Kamar magana ɗisa haka na kasa janye idanuwana daga kan shi. Ban san me kuma ya hana ni yin hakan ba. Gabaki ɗaya sai ma na manta da dalilin da yasa na ɗago kaina na kalle shi har muka haɗa idanu da shi. Shi ne ya fara janye idanuwansa. Sai a lokacin na kyafta idanuna kamar wadda wani abu ya faɗa wa cikin ido. Dole na saddakar. Na ajiye duk wani abu da nake son faɗa a lokacin na tsaya in saurare shi. Ya ci gaba da cewa, wannan yana daga cikin manyan dalilan da yasa na bar wajen aiki na yau. Dan ina so ne a ce a gobe insha Allah na haɗu da shi mu yi magana, mu tattauna a san da maganar mu. Tunda nan da watannin da ba za su gaza 6 ba za ku gama karatu. Ina so kafin nan mu samu fahimtar juna a tsakaninmu, ta yadda kina gama ba za a ɓata lokaci ba, sai kai a ɗaura mana aure. Ya kika ce? A raina na ji wani bambara kwai. Abin dariya wai yaro ya tsinci haƙori. Wato shi ana magana son a san juna, shi ta magana aure ma yake yi. Ko da yake yayi zancen fahimtar juna ai. Ganin na ɗauki lokaci ban tanka mishi ba, ya sa ya ƙara cewa, "Ina sauraron ki." Cikin nuna ƙagara da son jin amsa daga bakina. Ina so in ɗaga baki in ce mishi ni bana son shi, bana son auren shi, kuma bana son zama da shi. Amma san bakina ya kasa motsawa, da haka na girgiza mishi kai kawai. Ya ce, "Ba kya son aure na?" Na gyaɗa masa kai. Ya daɗe yana kallo na, har sai da na ji na tsargu kafin ya nisa ya ce, "Saboda me? Na miki tsufa?" Na ji kamar in kwashe da dariya. Wa yake ta wani magana tsufa a halin da ake ciki yanzu? Balle ma Allah na tuba. Wa zai dubi yayi Bilal ya kira shi da tsoho? Ai sai dai mara tsoron Allah. Da haka na girgiza masa kai alamun a'a. Ya ce, "To idan ba wannan ba menene? Ba kya so na?" Wannan karan ma ban ce mishi komai ba, a tsaka tsakiya nake. Kowace amsa na bashi yanzu a tsakiya nake. Idan na ce mishi bana son shi, na yi wa kaina ƙarya. Idan na amsa ina son shi kuma, na ƙaryata wani ɓangare na zuciyata kenan da yake so tun ƙarfin shi ya nuna min bana buƙatar shi a cikin rayuwata. Nan ma ya jima yana kallo na kamar wanda yake karanta ta, kafin ya sake cewa, "Saboda ina da mata har biyu ne?" Nan fa ya so samun inda yake min ƙaiƙayi. Ban ko sake tunani ba na gyaɗa mishi kai. Ya ce, "Me yasa? Mata na za su hana mu zaman aure da ke ne? Ko kuma kina tunanin ba za ki samu kulawa da kike buƙata daga gare ni ba ne saboda matana?" Ta wani ɓangaren har da wannan. Sai dai wa'annan duk sharan fage ne akan babban matsalar. Wani abin mamaki kuma sai lokacin ne kuma na ji na samo muryata. Na ce, "Babu ko ɗaya, ka yi haƙuri don Allah, ba zan yi abin da kake so ba." Ya ce, "To me yasa? Ina za mu kai son da muke yi wa juna?" Na ce, "Ai ana barin halak ko don kunya." Ya ce, "Wace kunya ce za a bar halak saboda ita? Kada ki ce mu wai saboda Umma ne ko Janan. Dan na tabbata su a gare su ɗauri ne zai tsinke wa mai kaya a gindin kaba. Bayan su kuma ban ga wanda zaki zauna ki ce kina jin kunya ba. Idan ke zaki iya kauda kai ki tuge son da kike min daga cikin zuciyarki, ni in gaya miki gaskiya ba zan iya ba, don haka ma tun da wuri ki sake tunani." Ni kuwa na saki baki kaina a ƙasa, kunya kamar ƙasa ta dare gida biyan afka ciki. Tun da muke da yaya da duk wani sani da na mishi, ba mu taɓa doguwar magana mai tsayin gaske ba, balle har magana so da aure ta shigo ciki. A hankali na fara girgiza mishi kai. Na ce, "Ni fa duk ba wannan ba, don Allah ka yi haƙuri ka rufa min asiri. Ka janye maganar nan a tsakaninmu. Idan za ka iya, ni ba zan iya ba." Ya ce, "Babu abin da bawa ba zai iya ba Na'ila, sai wanda kawai ya ga dama ba zai yi ɗin ba. Sannan wannan magana da muke yi a yanzu babu wanda ba za ki iya ba a ciki. Zama da ni ne ba za ki iya ba, ko kuwa zama da kishiyoyin?" Na girgiza kai kawai. Yayi Bilal ba zai taɓa ganewa ba, ba zai fahimta ba. Saboda haka na san zama yi mishi wani bayani ma ɓata lokaci ne, da haka ne shiru kawai. Ya fara wasu dogayen maganganu akan yadda zai kama min gidana in zauna ni kaɗai ba tare da takura ba, da yadda zai kula da ni. Har da ya fahimci cewa ba fa sauraron shi nake yi ba. Daga ƙarshe da ya ce in shige cikin hostel, za mu sake yin magana. Dama ni jira nake, na ɗaga ƙafata da sauri na faɗa ciki a gagauce. Ba na so in masa tsaurin ido ne in tafi yana cikin magana.
Har yanzu da sauran mutuncinsa a cikin raina, ina kuma ganin girman shi. Wani wasu maganganu da nake ji suna tashi a cikin ward mu game da ke da Dr. Na Abba, da gaske ne? Aisha ƙawata take tambaya ta lokacin da muke kan hanyar mu ta dawowa daga cikin asibiti zuwa hostel a ranar Juma'a. Janan ta wuce gida abinta. Na girgiza mata kai distractedly. Kin san mutane da son yayata abin da ba shi kenan ba, babu wata magana a zo a gani a tsakaninmu, har yanzu tangarɗa take yi. Aisha ta gyaɗa kai cikin fahimta, ta ce, "Seriously? I shall warn you though. Ana yawan faɗin rashin kyawun halayen mutumin nan fa. Duk da ni ma ba gani ne da idanuna ba, ji ne ana faɗa." Na gyaɗa mata kai kawai ina ɗan murmushin yaƙi. Ba ita ce ta farko ba, ba kuma yau aka fara tarata da magana makamanciyar wannan ba, duk dai akan Dr. Na Abba. Cikin sati 2 da suka wuce, akalla mutum fiye da shida, ciki har da doctors da matrons, sun yi min magana ko in ce sun buga min gargaɗi game da tarayyata da Dr. Na Abba. Sai dai wani abu da basu sani ba shine, ni dai ba son shi nake yi ba, ban kuma taɓa consider magana shi a cikin raina ba ko da wasa. Saboda haka ni a gani na ɓata yawun bakinsa kawai suke yi da kuma ɓata lokaci. Sai dai ban taɓa faɗa musu hakan ba, illa iyaka kawai abin da suka ce da ni in tsaya in saurara, idan sun gama musu godiya in wuce gurin. Yanzu ma abin da na yi wa Aisha kenan, na mata godiya tare da tabbatar mata da cewa zan kiyaye kamar yadda ta buƙata. Ta ce ta yi farin ciki da fahimtar ta da na yi. Muka yi sallama da ita a lokacin da muka shiga hostel, na haye sama, ita kuma ta wuce sama ɗakinta. Na saka key na buɗe ɗakin. Kasancewar yau Juma'a, Esther ta tafi weekend. Na san cewa ni kaɗai zan dinga kwana a ɗakin daga yau har zuwa ranar Sunday. Na cire kayan jikina na rataye sa kusa da muke rataye kayanmu. Na saka riga da wando cotton na bacci. Ba sallah nake yi ba, saboda haka lafiyar katifa kawai na bi na kwanta. Na janyo wayata na kunna, na hau chatting, buga games, kallo, jin waƙoƙi. Har ƙoƙarin yin reviewing project work ɗina da na kammala na yi. Amma babu abin da ya ɗauke hankalina daga kan abu ɗayan nan da nake ta gujewa, Bilal Alƙasim. Na rasa abin da zan yi akan mutumin nan, Allah ya gani, na yi iyakar ƙoƙarina, amma a banza. Gaba ɗaya duk wata idea da tunanin yadda zan yakice duk wasu feelings da nake ji game da shi na rasa. Duk wata hanya da zan bi na bi, amma a banza. Kullum ta Allah ji nake yi kamar ƙara min so, bege da ƙaunar shi a cikin raina ake yi. Na rasa kalar wannan masifa. Wayannan 'yan lokutan, lokuta ne masu tsananin wahala da ban taɓa fuskantar irinsu a cikin rayuwata ba. Saboda haka ne na rasa yadda zan tunkari wannan al'amari. Yaya Bilal ya zama wata gagarumar wuta da take ci ganga-ganga a cikin raina. Amma na rasa kalar ruwan da zai kashe min wannan wutar. Na kuma rasa yadda zan yi, saboda a kullum wannan wutar ƙarar ruwa take yi a cikin raina, tana kuma ƙona ni fiye da tunanina, tana azabtar da ni. Yau dai kwanaki kusan 13 rabon da in yi waya da Yayi Bilal. Tun washe garin ranar da ya zo ya turke ni, ya kira ni. Lokacin muna cikin yin wayar I snapped, ban san lokacin da na yi mishi tsawa ba. Yana magana ne akan da gaske yana son aure na tsakani da Allah. Ya dage akan ba zai haɗa mu waje ɗaya da su ba, zai mun nawa gidan daban. Ban san abin da ya shiga kaina ba a lokacin. Su kansu kalmomin da na furta ban san na faɗe su ba sai bayan da suka fito daga bakina. Na ce, "Wai ana dole ne? Ko kuwa an ce maka ban san ciwon kaina ba ne? Dole ne? Ka ƙyale ni dan Allah, na ce maka bana son ka." Na yi shiru ina ajiyar numfashi kamar wata kumurcin macijiya. Yaya Bilal ya yi shiru a lokacin. Kusan mintuna 2 tsakanin ni da shi babu wanda ya sake magana. Sai sautin saukan numfashinmu da yake tashi kawai. Daga baya ma sai ya kashe wayar shi, bai ce komai ba. Daga wannan rana bai sake kira na ba, ban sake ganin sa ba. Da farko cewa ne tafi nono fari tas, sai dai me, ba a cinye kwanaki 2 ba jikina ya sanyi da jin yanayin shirin da ya yi. Ban san me yasa na damu ba. Sau tari haka zan saka wayata a gaba ina kallo, ina contemplating in kira shi ko kuma in ƙyale shi. Duk abin da yake faruwa a lokacin sabo ne a gare ni, wanda ban taɓa experience ɗinsa ba tsawon rayuwata. Ko rabuwar mu da Umar ban ji kwatankwacin abin da na ji a halin yanzu ba. Duba da kuma tsawon lokutan da muka ɗauka tare da shi da kuma wanda muka ɗauka da Yayi Bilal, abin mamaki ne. A kwanaki na huɗu sai gani ƙunshi akan katifa cikin dare ina shakar kuka na fitar hankali, kamar wadda aka sanarwa da wani babban jigo nata ya bar duniya. A lokacin kukan shine kaɗai abin da yake mafita mai kyau a gare ni. Bayan nan bacci ya kwashe ni, wanda washe gari na tashi da ciwon kai mai zafi da kumburarriyar fuska. Tun daga wannan ranar har yau ban daina wannan ciwon kan ba. Janan da ma duk wani wanda ya san ni, ya san irin natural cherry behavior ɗina. Ya san cewa waɗannan 'yan kwanakin ba lafiya lau nake ba. Duk wanda muka haɗu da shi sai ya tambaye ni lafiya? Tun ina murmushi ina basar da maganar har na gaji. Idan ma an tambaye ni sai kawai in kalli mutum blankly ko kuma kawai in basar in ki amsawa. Yaudarar kaina kawai nake yi, ba lafiya ta lau ba. Ta ya ma zan zauna lafiya bayan na ƙi na ba zuciyata abin da take muradi? Yau Janan ta gayyace ni zuwa Kaduna mai weekend a can. Sai dai kai tsaye na ce mata ba zan je ba. Tunani na ɗaya, idan na je muka haɗu da Yayi Bilal a can fa, me zan yi ko kuma me zan ce mishi? Ita kanta Umma ban san da wani ido zan kalle ta ba idan na je. Da haka duk da ina son zuwa, haka nan na ce mata ina da abubuwan da zan yi.
To ita ma bata matsa ba, ta ce to, muka yi sallama ta tafi. Ita ma na kula ta ranar da muka yi magana da ita ranar da yayi Bilal zai zo, bata ƙara tado min da zancen ba, amma kuma gabaki ɗaya sai nake ganin ta kamar ba Janan ɗita ba, kamar ta canza. Duk da bata fito kai tsaye ta nuna min wani canjin fuska ba ko wani abu, amma she just seems very distant. Shi yasa nake jin kamar an ɗauko duk wani nauyi da damuwa na duniyar nan an ɗora min. Duk duniya Janan ita kaɗai ce abokiyar shawarata. Kafin in nemi Kulsum ko yayi Mudassir ko Fasa da suke manyan abokan shawarata, da Janan nake fara shawara. Mu zauna mu kashe mu binne tsakaninmu, babu wanda ya sani balle ya ji labari. Sai idan ta yi wari ne sannan ake ji. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.